Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Kada ka manta, in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. A yau shirin namu na duniyar taurari na waye gwaninka zai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu kamar yadda kuka gani, Sani Ahmad Ɗanbaiwa da kuma Isa Ayagi. To masoya Isa Ayagi da masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa, muna so ku fito ku ware mana tsakanin Sani Ahmad da Isa Ayagi, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta har ma ya bare ta. Kai dai kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin Isa Ayagi da Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Kada ka manta ka danna mana subscribe, mun gode. Yanzu na farko za mu fara shiga waƙar ɗaya daga cikin wayannan mawaƙa domin ku jadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin wayannan mawaƙa guda biyu, Isa Ayagi da Sani Ahmad Ɗanbaiwa, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta har ma ya bare ta. Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, mun gode. Yanzu da farko bara mu shiga waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa domin ku jadda ta kasance, sannan ku ji waƙar Isa Ayagi, sannan ita ma ku ji ku ware mana tsakanin Isa Ayagi da Sani Ahmad Ɗanbaiwa, wanne ne biye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta har ma ya bada ita. Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe, mun gode. Bara mu shiga waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa domin ku jadda ta kasance.
Rararance za mu yi aure da ke yaban karya, na rasa ki tarayya zama dole na jinya. Kin more baki ga ki da kyau ga siririyar murya.
To masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa, kun je da waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa ta kasance take bani dama. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Mun gode masoya Sani Ahmad da masoya Isa Ayagi, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, masu kuma nishaɗantarwa. Yanzu kun shi yadda waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa ta kasance, to bara mu shiga waƙar Isa Ayagi domin ita ma ku ji yadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Isa Ayagi da Sani Ahmad, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta har ma a bare ita. Don haka bara mu shiga waƙar Isa Ayagi ita ma domin ku ji yadda ta kasance. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya fi burge ka tsakanin Isa Ayagi da Sani Ahmad. Mun gode. Bara mu shiga waƙar Sani Isa Ayagi domin ku ji yadda ta kasance.
Wata tsoka ta yi mana ciwo a cikin jikina, ba abin je a yanke ba kuma in rasa raina. Yanayi na so ne kamar yake shiga na.
Ko masoya Isa Ayagi, kun da ita waƙar Isa Ayagin ta kasance ta neman aso. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Mun gode masoya Isa Ayagi da masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, masu kuma nishaɗantarwa. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, mun gode. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya fi burge ka tsakanin Sani Ahmad Ɗanbaiwa da kuma Isa Ayagi. Mun gode masoya Isa Ayagi da masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, masu kuma nishaɗantarwa. Mun gode, bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na duniyar taurari na waye gwaninka, wanda wannan tasha ta mai albarka take ɗaukar nauyin kawo muku mai suna Arewa Zone Hausa TV. Mun gode, bisalam.